Yaronka ya yi wani abu, ko ka zo ka faɗa a gida a kwaɓe maka, ka a yi magana da sauransu. Trauma ne ake sa wa yara. Rashin magana nan da yaranmu ko mu da kanmu da bamu yi ba muna yara, wataƙila akwai abubuwa da yawa da suka faru. Waye ake tunanin cewa shirin da mutum zai yi misali shi ne shi yasa ake girma ake samun waɗansu yara suke zama gurɓatattu, saboda abubuwan da suka yi koyi tun suna yara. Ana ƙoƙari idan abu yana faruwa da kai a yanzu ka yi magana, ba wai ka yi shiru ba. Idan har iyayenmu za su ce duk abin da ya faru da kai kan ka dawo gida ka faɗa, to ina za ka faɗa ka ji sauƙi? Daga nan ne ake ma samun problem na shaye-shaye da tashin hankali, ko kuma ka ga yarinya ta fito daga gidan saboda a gidansu ba za ta iya faɗan matsalolinta ba, saboda mamanta ko babanta sun hana ta faɗa. Makwabci zai zo ya kawo ƙaran ƴarka ko ɗanka, baka isa ka ce